Haba, malamanmu na sunna sun kwashe, billahi lazi. Wallahi sun kwashe aiki. Ba wani wanda zaka ga yana raina malaman sunna sai wanda bai san su ba, bai san matsayin su ba, bai san aikin su ba, bai san jajircewar su ba, bai san ilimin su ba. Ba wanda suka bawa Allah haƙƙinsa na haƙiƙa irin Ahlus sunnati wal jama'a. Na rantse da Allah, ba wani wanda zai iya kada sunna a wannan fagen har abadan abidina. Ba wanda zai iya kokawa da malaman sunna har duniya ta nade. Ai kuna gani yanzu duk maganar zama da Malam Triumph tana nema ta zama durin kahon Buba. Sun gagara. Sun ce yanzu su ba muƙabala za a yi ba. An ce an ga wani shehin su a tasha wai zai tafi ina ne. Haka na ga wani ya dora a social media. Ya ga Shehu mai hula ne ko Shehu mai kwalkwali ne a tasha wai zai tafi Enugu. Ya ji wuta. Wallahi tallahi. Wannan Kabiru sun gudu. Yi, wai ba yanzu ba karatu za a yi ba, Malam Usman. Eh? Ta, ka ji ko? Ka ji ko? Wai ba za a buɗe littafi ba, kawai ya zo ya faɗi wannan maganar da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Ah, to da za a gane daidai ne? Ni na san daidai ne in ba Allah da manzansa ba, da malamai, haka ne ko ba haka ba? Kai ka san daidai ne? Ai kul hatu, in nace daidai ne sai na kawo dalilin da yasa ya zama daidai. Kai da kace ba daidai ba ne sai ka kawo dalilin da yasa ya zama ba menene ba, ba daidai ba. Qul fatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. Allah ya ce cewa yayi ku zo da at-Taurar. Yo da ya ake gane daidai in ba a cikin littafi ba jama'a? Da ya ake gane ba daidai ba in ba a karanta nassi ba? Kar ku yi mana burin burin kanka da borin gyada. Kowa a buɗe idan mu yake gar muna kallon ku, na rantse da Allah. Saboda amin sun amin. Saboda haka wallahi karatu sai an karanta. Yawwa. Sai dai in ba za ku zo ba, amma sai an yi karatu, sai an buɗe littafi wallahi. Yawwa, Malam Lawal Triumph, ka shirye littattafai. Malamin ku ba littafi 500 ya gaza shi ba, amma ya gagara buɗe ko ƙwaya ɗaya. Haka ya faɗa Abdul Jabbar. Eh, ya ce minti 10, minti 10. Yace na yi laifi kawai a ɗaure ni. Ce ai ba za ka ɗauru, gashi nan kuma a ɗaure. Tun farko inda ka yadda ka yi laifi ai da baka ɗauru ba, Audu Jabberi. To amma da farko ka ki yadda ne, kace kai kana nan akan bakanka, kuma aka kawo ka ka gagara kare kanka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To tun daga nan zaka gane mutanen nan, na rantsi da Allah, ba su da hujja. Sai kama kaman banza, sai ƙaryar banza, sai hayaniyar banza, sai cika baki. Na'am.
Wai shi shugaban sha'ira wai an taɓa kakan su da ina.
Wai shi shugaban sha'irai an taba kakansu. To waye kakan naka? Eh? Eh? Har gulma ake yi fa za a kafa wani kwamiti da za su yi kaza, saboda tsabar tuzuran mutane ne mutanen nan malam. Da mayik a wuyansu ba su san ma da mayik ba. Ya sun koya to ya kake ganin za mu yi kaza kaza kaza. Ya ce to mu ce a kafa kwamitin kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce to shikenan yanzu ka nace aikin banza tun kafin ka faɗa mun ji me ka faɗa ai. Haba wala. Ai wallahi in mutum ya watsar da Allah ya watsar da manzan Allah, bala'i ya same shi wallahi. Saboda haka mu riƙe Allah jama'a, mu riƙe sunnar manzan Allah. Shine zaman mu lafiya wallahi. An gane maganar da kyau ko? To shine yake faɗa, yake cewa a wa fiha, a cikin wannan ainihin wato abin nan, wa fiha, a cikin wannan ba ina ne kam, wa fiha luju'un ilaihi ko wahdahu, a cikin wannan addu'o'in kake samun ma'anar tsantsar dogaro da kuma fakewa a fadar wane ne? A fadar Allah subhanahu wata'ala. Wa atimadihi alaihi, da kuma dogara da Allah duna ma siwahu, sabanin dogara ga wani. Yanzu don Allah da wanda ya karanta Allahumma la mani alima a taita din da muka faɗa, wala mu wadi limama nata, dan Allah da waye kamata ya dogara? Da Allah. Domin ya karanta annabi ya ce ba wanda yake ba da abin da Allah ya hana, babu kuma wanda ke hana abin da Allah ya mai ya bayar. Kaga wannan zai baka damar dogaro ga Allah cewa shi kaɗai ne mai yi. Kuma wallahi ina gaya muku, Karanta irin wannan tauhidin da addu'o'in su suke sa ka watsar da ɗan adam, ka ɗauka cewa duk duniya ba wanda ya isa ya iya da kai in ba Allah ba. Duk wanda ya shiryo ma wani abu, na rantse da Allah, Allah ya fi ƙarfinsa kuma zai ma maganin shi. Duk wanda ya hana ka, ya jima bai hana ka ba, in ya ga dama har abada kar ya sake baka, Allah zai mai zai baka. Kuma wanda ya baka, ka gane Allah ne ya turo shi ya baka. Lokacin baka ne yayi, sai Allah ya sa ya zama shine sanadi. Ko baya so, wallahi sai ya baka, ko baya so, saboda Allah ya riga ya kallafa masa ya ɗauka ya baka. To in ka dogara da wannan, da mai baka da mai hana ka, wallahi ba za su burge ka ba, kuma ba za su mai ba, ba za su ɓata maka rai ba. Kawai Allah za ka dogara da shi, shine kaɗai mai yi. Ka jira. Ba nan na baku labarin wani mutum ɗan fahi suka ma dukan tsiya suka ƙwace arzikin shi ba, ya ja da ƙyar ya shiga cikin kogo. Kurciya ko hasbiya ko hankaka ko shaho ita take kamar abinci har cikin kogon, har Allah ya kawo wanda zai cece shi, har Allah ya kawo wanda zai cece shi. Da Allah ya ga dama da sai ya mutu bayan duka, ga hijina jina bai ma iya takawa ba, wallahi da jan ciki haka ya ja ciki ya shiga cikin kogo na dutse. Wani mutum ya biyo hanyar sai ya nemi guri ya kwanta ya bacci. Yana cikin bacci kawai sai ya ji pap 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 a kansa, ashe shaho ne ko hankaka ne ya zo. Kafin ya ankara ya fauce jakarsa ta masa ne ko ta gurasa ne, ya yi sama da ita. Sai ga wannan hankakan ya yi haka, ya ce ai wallahi duk inda ka shiga sai na nemo ka. Ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, ya hau doki, shi yana tafiya a sama, shi yana bin sa da sukuwa. Kawai ya ga hankakan na yayi sufa, yayi kar, ya shiga cikin wani kogo, ya je ya ajiye jakar ya dawo. Kawai ya karasa cikin kogon, kawai ya hango mutum ya buɗe jakarsa yana cin masa. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. A to kaga mutum a jekar jeji, shaho ya kai mar abinci, ai dole ka tambaya. Ai ba haka ba kai alkafura ka shiga ya shaƙe ma wuya, ai kaga lamar ya ɓaci. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. Ya ce ya me ya kawo ka nan? Ya bahi labarin ga abin da ya faru. Ya ce ya fi sati 2 a nan gurin, wannan hankakan yake kamar abinci da ruwan sha. Ba wata sata da yayi, Allah ne ya kwata masa. Kaji wani kuma zai ɗauko mana wani fikihu, shi kuma zai ɗauko mana wani fikihu daban, wai hankaka yanzu yayi sata kenan. Wa ya gaya ma? Rabansa ya kawo masa. Daga nan sun goya ya ɗora shi a doki, ya je ya nemi inda zai treatment ɗinsa. Don Allah, wanda Allah ya yi wa wannan, akwai wani kai da kake cikin gari da katifa da fulo da fanka, kai ne kake tunanin Allah ba zai ciyar da kai ba? Wanda yake dokar jeji ma Allah ya ƙwace shi, balantana kai da kake cikin gari. Kawai mutane su koma gurin Allah kawai. Allah ka taimake mu. To shine yake cewa a cikin wannan akwai kyakkyawan dogaro ga Allah maimakon dogara ga wani. Bitta'awuzu bihi subhanahu, ta hanyar neman tsari daga gurin Allah akan duk wani masifa. Min nazagati shaytan, daga fusga irin ta shaytan. Ina fata an fahimta. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Haka Allah ya ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman tsarinka daga fusgar shedan. Wa a'udhu bika min abunan an yahdurun, sannan ina neman tsarinka kada shaydanun mutane da aljanu su dinga halarto halarata. Ina fata an fahimta. Su daina zuwa gurina, su daina rudata. Allah ya ce ka ci gaba da wannan, kai zaka tsira, su kuma hatta idza jaa ahaduhumul maut, har zuwa lokacin da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin a'malu salihan, mai yiwuwa ne aikin kirki idan ka maida ni lahira Allah. Kalla, Allah ya ce a'a, Innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce ka saba faɗarta kullum aka yi ma wa'azi sai ka ce kai ya kamata mu gyara, har yau baka gyara ba, har ka taho gaban mu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Bayan wannan mutuwar kuma to za ka yi rayuwar barzahu cikin masifa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu daga irin wannan masifa. To cikin waɗannan addu'o'in akwai neman tsari daga fusgar shedan da al'amuran shedan, da yadda shedan ke rikirkitawa mutane al'amura, ke raba su da Allah, ke tarwatsa su cikin abin da ya shafi sabon Allah. In ka riƙe addu'o'in Annabi Muhammadu, Malam Abdulrazak ibn Muhsin al-Badr ya ce zaka tsira daga wannan tarakuna na shedan. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Wa shururi an-nafs, da kuma sharrorin kawuna, duk zaka tsira daga sharrin kai. Dan adam yana da sharri a karan kansa. Yasa cikin muqaddima annabi yake cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna neman Allah ya sharrorin kawunan mu da ma rahima rabbi. Cikin suratu Yusuf ya ce lallai rai mai yawan umartar dan adam ne da sabo, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya wa rahama. Saboda haka ɗan adam yana da tunani na yadda zai cutar da kansa da waninsa. To kana addu'an nan Allah zai kare ka daga irin waɗannan sharrori na rayi, sharrori na zukata. Zaka dinga tunani mai kyau, zaka dinga nazari mai kyau, zai zama ba hasada a zuciyarka. Wallahi in tauhidi ya ratsa mutum, ƙoƙari yake nemo alheri yayi wa wani, ba wai wani ya samu alheri ya ji haushi ba. In tauhidi ya ratsa ka ba, kullun tunaninka ya za a yi wane ya samu, ya za a yi wane ya haye, ya za a yi wane ya samu al'amuransa sai saiti, ya za a yi basifar da wane yake ciki ya fita, kai wanan nan ba shi da ya za a yi Allah ya bashi. Na rantse da Allah in tauhidi ya ratsa zuciyarka kullun tunaninka kenan. Amma idan kana da ƙarancin tauhidi, kullun tunaninka wane ya ci gaba kana kuka, wane ya ci gaba ya za a yi wargaje, sana'ar wane ya za a yi ta kare, aikin wane ya za a yi a kore shi, ya za a yi wata taɓar gaza a ci mutuncin shi, saboda zuciyarka ba ta da kyau. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan cututtukan zukata mana. To shine yake cewa a wa sharri kulli nafsin, da kuma sharrin kowace kullu dhi sharrin min al-khalqi. Kana kuma neman tsari ta wannan addu'o'i daga sharrin duk wani mai sharri daga cikin halittu. Ina fata an fahimta. Wa min sharri kulli abin nan niqmatin aw bala'in aw musibatin. Da kuma kana neman tsari daga dukkanin wata sharri na kullu niqima, duk wata azaba. Ku duba wani larabci malam, ni'ima ni'ima, niqima bil qaf, ita kuma masifa da azaba da ta kafin ɗin nan ka cire mata ɗigo guda biyu sai ta koma ni'ima. In ka zo maganar ni'ima kuma sai ka dora wa kafin, sai ka dora wa kafin ɗin nan ɗigo guda biyu sai ta koma masifa. Kaga ɗigo guda biyu kadai ya canza ma'anar kalma. Ni'ima azaba, ni'ima daɗi da alheri daga gurin Allah. Ina fata an fahimta. Au bala'in, ko kowanne irin bala'i, au musibatin, ko kuma kowace irin kalan musiba, duk kana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga ita. Wa fiha taqrirun, a cikin wannan akwai tabbatarwa li tauhidillahi azza wa jalla. A cikin addu'o'in manzon Allah akwai tabbatar da tauhidin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Ina fata an gane. Wa bara'atun, da kuma barrantuwa daga dukkanin abin da yake shirka ne, wa khulusun, da tatuwa min al-ishraki bihi, daga yi wa Allah shirka. Wannan fa shine abu guda biyu in mutum ya dace da su, ko yana da matsala a lahira wallahi Allah zai iya yafe masa nan a ransa. Ina fata an fahimci magana. Lallai duk wani bawa ya sani Allah madaukakin sarki na sauraron uzurinsa idan dai bai je da shirka da ainihin wato bautawa wani ko kuma kiran wani ba. Yasa duk waɗannan kokawar da muke da waɗannan mutanen cewa a bawa Allah haƙƙinsa, kada a dinga haɗa Allah da wani, na rantse da Allah ba wata kokawa bace illa su mu ceto su daga bala'in da suka faɗa. Sannan al'ummar mu Ahlus sunna kuma kar su janye abun nan ɗinsu. Yanzu kwanan nan iyalina ta tura min wani bidiyo take min tambaya game da cewa ashe haka tana faruwa. Nace mata sama da haka ma yana faruwa. Bidiyo ne malam, wani ya zauna yake jawabi akan yadda za a hana mace aure. Wallahi tallahi za a hana ta aure, za a samu macacciyar jaba, A yi wa kai barin kunna muku dai tunda karatu ya zo karatu. Ai ka ji matsalar ai. Muna cikin karatu sai wani karatun kuma ya taso. Muna cikin karatu sai wani karatu ya taso, to haka za a yi ta yi. Duk muna ƙoƙari ne mu tsira gaba ɗaya, Allah ka tseratar da mu. Wallahi haka ta turon bidiyon, nace mata abin da yafi wannan ma yana faruwa, ga bidiyon nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwana idan wani wanda ya
Ka gan shi ko?
Abin da ba ka wallahi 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 ta fahimta duk askarunka, duk fitinanka, idan ta zalunce ka, kai ne ka so. Abin da ake yi ana rubuta, in kana son ka haɗa mace aure har abada ta koma ga Allah, ba na ce a yi.
Ka ji munafiki. Wai abin da zai faɗa wai ba ya ce ayi ba. Ka zo duniya ka tallata wa mutane kuma ka ce wai kar ayi.
Matatta busassa, sai ka kankara bayan fata, in ka kankara fatan jama'a, sai ka rubuta makisi da fihi abadan. Haka ake rubutawa kafa ɗaya, sai ka samu bakin zare ka nan, sai ka samu tsohon juji, sai ka je makabarta ka binne.
Ka ji.
Bayan ka je makabarta ka binne, za ka sayi yin iri ruwa da misbahu, za ka zuba shi a wuta, za ka haɗa da iccen waska, ka zuba shi a wuta. Ko ne ci ana ce mai waska, wanda zai tafi ba ko akwai shi ka tambayi masu ice za su baka, sai ka riƙa zuba shi, sai ka karanta makisi da jiki a wajen, makisi da jiki a wajen, makisi da jiki a wajen. Da wannan ruwa da misbahu da in za ka haɗa shi ruwan turare ka kwaba da shi. Wallahi kana ma cikin yin lazimi, kana cikin yi, ɗan uwana ka je ka gwada duka abin da gaya ma bai kana cikin yin lazimi, za ka riƙa jin sauti, sauti na muryoyi na mata kana cikin kawai. Kana yi kana zuba wata sai ka yi gaba da dubu sha. In ka gama sai ka ce Allah ka wancan abu kuma wallahi wallahi kwana kana lazimi bayan ka da wallahi za a ga wancan abu ne sha'awar kuma da shi da sha'awar har duniya ta tashi. Kaje na baka kyauta da wannan.
Kun ji shi ko? Wallahi malam, kyauta wai ya bayar, kuma wai hiba ya faɗa ne dan kar idan ayi ba. Ka ji munafikin banza, munafikin wofi. Eh? Dillalan sharri. To wannan yana daga cikin matsalar. Shine ta turo min take tambaya ta yanzu akramaka Allah wannan abun yanzu yana faruwa da gaske yadda ya faɗan da nace mata wallahi yana faruwa. Eh? Ka sai ka samu batacciyar jaba, wai ka babbaka ta ka kankare gadon bayan, sai ka rubuta ayar makithi na fihi abada. Kai daga nan ka san kafirci ya shigo. Ayar Qur'ani ka rubuta ta a bayan macacciyar jaba, kuma sannan sai ka nemi zare ka nannade, sannan ka ka toni kabari ka saka abin a ciki. Kana saka, suna yi, suna da gurin mako. La ilaha illallah. To kaji. Saboda haka wallahi malam dole ne sai mun tsaya da gaske. Karantar da tauhidi ya zama wajibi. Duk wannan abin na malam Turayim yanzu da kuke ga ake ta tataburza, wallahi mutane ne ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba. Karatu ne har yanzu bai ishi mutane ba. Duk abin ba wani abu ba ne kawai ba a san tauhidi ba ne. Idan an san tauhidi babu abin da zai sa mutum ya aikata wannan abu. In an san waye manzan Allah, wannan abubuwa Allah ya tabbatar mar, meye ne Allah bai tabbatar masa ba, babu dalilin da zai sa a zo ana ta rigima akan malam Turayon. Ba wanda dalili. To amma duk jahilai ne suka yawa a ƙasar. Ku yi haƙuri, haka magana take. Rashin karatu yayi mana yawa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. To shine yake cewa a wa min sharri kulli niqimatin Aw bala'in aw musiba, kana neman sharri ta tsari daga sharri ta hanyar waɗannan addu'o'i daga duk wata niƙima, wato musifa, aw bala'in ko wani bala'i, aw musiba ko wata musiba, duk kana neman tsari. Wa fiha taqriru tauhidillahi wa bara'atun wa khulusun min ash-shirki, kana neman wato kana tabbatarwa da Allah tauhidinsa, kuma kana barrantuwa da tatuwa daga dukkanin shirka. Wa iqrarun wa iz'anun bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Sannan kana iqrari da tabbatar da rububiyar Allah, ayyukan Allah, da kuma bauta mar shi kadai, da kuma sunayensa da menene da siffofinsa, kamar yadda muka karanta babin da muka gama satin da ya wuce. Wa min zalika, Malam Abdul Muhsin al-Badri ya ce, Abdurrazzaq bin Muhsin al-Badri ya ce, wa man kana za inayatin wa ihtimamin bi adiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam al-mas'ura anhu, duk mutumin da ya zamanto ma'abocin kulawa ne da ba da muhimmanci da addu'o'in da suka zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fa innahu, to shi yabu'u wa ya'tarifu marratin kathira bi anna Allah wahdahu huwa alladhi amata wa ahya. To wannan shine wanda zai tabbatar, zai yi ikirari a lokuta daban-daban cewa lalle Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda ke kashewa kuma shi yake rayawa, saboda ya karanta haka cikin addu'o'in manzon Allah. Ina fata an gane, ina fata an fahimta. Wa at'ama wa asqa, kuma Allah madaukakin sarki shi ke ciyarwa, shi ke menene kuma shi ke shayarwa. Duk mutumin da Allah ya taimake shi yana.